الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومداد العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Zan fara da Misbahur Rawi. Ina za a tashi? Misbahur Rawi, ina za a tashi?
الآلي والنازل. الآلي والنازل.
To. Al'ali wannan. Al'ali wan nazil, hadisi wanda yake ali da kuma wanda yake nazili. Hadisi yakan zamo ya samu uluwi, ta yi kuma a sifanta shi da cewa a'a, ya sami nuzuli. To bal wal alu ma qallar rijaluhu ala siwahu mawsulan yuradu nazila a'lahu mawqafun yasil ila an-nabi fama li shaykhin umdatun lin-nasabi فما لتنزيل علو قد حصل بنسبة المصنفين إن وصل راوي لشيء أحدهم فوافقه لا من طريقه فذا الموافقة أو شيء شيئه فذلك البدل وإن تساوي سنديه ما حصل فذا المساواة وإن مصنفا شيخك ساوى فصفاها عرفا ما اتفقا في الشيء ثم اختلفا فاتفقا واسطة قد عرفا. To al'ali, hadisin da ake cewa ali ya samu uluwi ma qallat rijalu, shine wanda wayanda suka zo a isnadin sa suka zamo yan kaɗan mausula, alhali ko duk da cewa wanda suka cikin isnadin yan kaɗan ne ya sami ittisali, sabanin inda yake an samu ƙarancin rijalin amma tare da inƙiɗa'i, to wannan ko kaɗan ba wani uluwi da ya samu. Yuraddu nazila, ya kishanci wanda yake nazili. Shi yasa uluwi abinda yake muradati da shi, wato kishiyarsa shine nuzuli. Nuzuli hadisin masalan da Imam Malik zai ruwaito ya zama a hadisin nan tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum biyu ne, kamar hadisansa daga Nafi'u, daga Abdullahi Umar, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga irin wannan hadisan mutum biyu ne kawai tsakanin Imam Malik da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya fi uluwi fiye da hadisin da Imam Malik zai ruwaito ya zama tsakaninsa da manzon Allah ya kai mutum biyar. Akwai hadisan da Imam Malik ya ruwaito tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai mutum biyar. Shi yasa wannan sai a ce nazili ne, wannan kuma a ce ali. To shi uluwi hawa hawa ne. A alahu uluwi wanda yake mutlaki, wanda yake mafi ɗaukaka mutlaqu shine uluwi mutlaqi. Wanne ne uluwi mutlaqi? Ya sulu nabi, ya zamo ya sadu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da idaya wanda yake ya fi karanci dangane da wani isnadin da zai ruwaito. A ce wannan isnadin nasa ai mutanen yan kaɗan ne. Yanzu kamar Buhari, musamman a jami'ar sai shi mafi ɗaukaka uluwinsa shi ma ya zama tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum uku, ya zama mutum uku sai a ce ya samu uluwi. A cikin jami'ar sai akwai hadisai wajen 22, kamar hadisai 22 wanda tsakanin Buhari da manzala sallallahu alaihi wasallam mutum uku ne kacal, mutum uku ne kaɗai. Wurin wannan sai a ce ya samu uluwi. Fama li shay'in umdatin an nisabi, wanda yake nisbi kuwa.
Shine wanda za a sami saduwa da wani malami wanda yake abin dogara da shi a ilimin hadisi. Kamar misali a ce ka sami isnadi wanda tsakaninka da Buhari mutum 12 ne, to sai a ce ka samu uluwi dangane da wannan. Ba za a damu ba a nan shi Buharin kamar a wani hadisi za ka rawaito tsakaninsa da manzo Allah mutum kaza ne, wannan ba a duk da wannan uluwi ne nisbi, ba uluwi ne mutlaki ba. Ta yi shi Buhari tsakaninsa da manzo Allah da mutane da yawa, amma dai kai ka samu ka kai ga Buharin da mutane kaɗan, to sai a ce an samu uluwi nisbi. Kamar tanzil uluwi, haka nan kuma akwai wanda ake kira uluwu tanzili. Ya yake? Kada hasan shi irin wannan yana samuwa ne bi nisbatil musannifina, dangane da masu littattafai, ko dai daga cikin littattafan nan guda biyar, Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, ko ma wani su kamar Muwatta Imam Malik. In wasan rawin shehi Ali, idan wani mai ruwaya zai kai ga malamin ɗaya daga cikin su fawafaka, ya zama ya dace da shi a malamin lamin ɗariƙi ba tare da ya fita kan hanyarsa ba, fa zan muwafaka, sai wanda shi ake kira muwafaka. Misali, hadisin da Buhari ya ruwaito shi daga Abdullahi Yusufa daga Imam Malik, kai ka ruwaito shi ta wata hanya, ya zamo kai ka ruwaito shi daga shi da Abdullahi Yusuf ɗin, amma ba tare da ka bi ta kan Buhari ba. Kai ma ka ruwaito shi a isnadin naka, hadisin ya kai ga an karɓo shi daga Abdullahi Yusuf, amma ba tare da an bi ta kan Buhari ba, shine lamin ɗariƙi. To ai wannan sai a ce kayi muwafaka da Buhari, saboda yadda adadin zai zama haka yake da a ce ka ruwaito shi ta fuskar shi Buhari. Aw shehi, idan ko zama ya dace da shi ne a malamin malaminsa, fa zalikal badal, to wannan badali ake kiransa. Ina misali, hadisin da shi Buhari ya ruwaito shi daga Abdullahi Yusuf daga Imam Malik, to kai ka ruwaito shi ta wata hanya wanda yake ya kai ta kan ya habbi ya haya daga Imam Malik, don wannan sai a ce badali ne, saboda a maimakon shi ya Abdullahi Yusuf da yake a sinadin Buhari, kai ka musanya da Yahaya ibn Yahaya, amma dai duk su biyu da Abdullahi Yusuf da Yahaya ibn Yahaya duk sun karɓo hadisin ne daga Imam Malik. Wani tasawi sanadai ma Hasan, idan daidaita isnadan ya daidaita, wato ya samu, idan ya zama isnadin mai ruwa da kuma wani daga cikin masu littattafan nan, to ya zama ya yi daidai, to fa zan musawa, to irin wannan musawa ce ake kira. Kamar misali, hadisin da Buhari ya rawaito tsakaninsa da manzo Allah mutum shida, to wani ma ya rawaito shi ba ta kan Buhari bai zama tsakaninsa da manzo Allah shi ma mutum shida, to sai a ce an samu musawa ce kenan. Sai a ce ya wato an samu musawa ce. Wa in musannifa, wa in shehuka sawa, wa in sawa shehuka musannifa, idan shehinka ya zamo ya dace da wani mai littafi, kamar hadisin da Buhari ya ruwaito tsakaninsa da manzo Allah mutum biyar, kai kuma shehinka sai zamo shi ma ya ruwaito shi ta wata hanyar daban, amma shi ma shehin naka tsakaninsa da manzo Allah mutum biyar ne, to fa sifa urifa, to irin wannan shi ake kira musafa, shi ake kira musafa, dan sai zama wannan hadisin kamar da a ce kai ɗin nan ka karɓe shi daga Buhari ne. Matafaka fi shi inda yake an samu dacewa a malami sun matalafa, sai kuma aka saba fattafaka, sai kuma aka sake haɗewa ne wasu ɗatar ƙarƙurifa, irin wannan shi ake kira wasu. Ina misali, kamar hadisin da Tirmidhi ya ruwaito shi daga kuta mutum daga Abdulaziz Darawardi, daga Salim na Abi Salih, daga mahaifinsa Abi Salih, daga Abi Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ka kuma da gidan da duku makushe ta kuma da ita kaburbura a ku ringa sallah a ciki. To wannan hadisin Muslim ya fi da shi daga Qutaybah, amma a ruwaya daga Yaqub al-Qari, daga Suhailu. Daga Suhailu. To wato a nan ya zama shi Qutaybah kenan yana da malamai biyu a wannan hadisi. Ya karɓi hadisin daga Abdulaziz Darawardi, ya karɓi hadisin kuma ba daga Yaqub al-Qari. To yanzu idan kai ka ruwaito shi ta fuska wato Tirmidhi daga Utaybatu daga Abdul Aziz. To kuma sai aka samu wani ya ruwaito shi ta ruwayar Muslim daga Qutaybatu daga Yaqub daga Suhaili. To sai a ce an samu wasiɗa tsakanin muwafaqa, wato an samu wasiɗa tsakanin muwafaqa da badali, domin a nan ba badali ba ne ba kuma wasiɗa ba ne, shine wasiɗa ta karɓo ba. An san wannan ana kiransa wasiɗa, amma wanda ya sa masa wannan sunan Suyuɗi ne, Jalaluddin Suyuɗi ne, ya ce malaman da suka gabata iyaka bincikensa bai ga sun ba irin wannan nau'in suna ba, amma shi yana ganin yadda ya dace a ambace shi a kira shi wasiɗa tsakanin musafaha da badali, a tsakanin muwafaqa da badali.
آه.
Yau sosai mu tashi ga ra'ayin hadis.